An tambayi Neymar akan alaƙar shi da Mbappe da Messi, inda Neymar ya ce, "Lokacin da muka fara buga wasa da Mbappe bai kasance ɗan wasa mai ban haushi ba, amma a lokacin da Messi ya zo PSG, daga nan ne ya zama yana kishi da alaƙar mu da Messi, baya son abokantakar mu na raba ta da wani, wanda hakan ya sa muka samu rigingimu da nan da can." Inda Neymar ya ci gaba da cewa, da farkon fara dai lokacin komai yana tafiya daidai, domin har Golden Boy nake ce masa. Muna da alaƙa mai kyawun gaske ni da shi, ina yawan ƙara masa ƙwarin gwiwa a al'amuran shi tare da faɗa ma Mbappe cewa zai zama ɗan wasa mafi kyau idan yayi kaza da kaza. Amma in taƙaice muku labari, sai komai ya canja bayan Lionel Messi ya zo PSG daga Barca. An tambayi Neymar akan kyautar Ballon d'Or, inda Neymar ya ce, "Na tabbata raunin da na dinga samu su ne suka hana ni samun wannan kyauta. Na daɗe ina fama da rauni wajen shekaru 7 a jere, wasu ma har wata 3 ko wata 6 sukan ɗauka ba tare da na warke ba." Inda Neymar ya ce, "Inda a ce ban samu raunukan nan ba, na tabbata da na lashe ko da guda ɗaya ne na Ballon d'Or, musamman ma a lokacin da nake asalin ganiya ta a PSG. Amma ba abu bane da yake damuna, za mu ci gaba da rayuwa, idan Allah bai nufa ba, ba ƙorafi," in ji Neymar. Sai aka tambayi Neymar akan barinsa Barcelona, inda Neymar ya ce, "Ban tashi daga Barca ba domin na zama ɗan wasa mafi kyau a duniya ba. A'a, ko kun san cewa Messi ya taɓa tambaya ta akan me yasa zan tashi? Inda ya ce, idan so kake ka tashi ko kuma so kake ka zama ɗan wasa mafi kyau a duniya, ka bari zan taimaka maka ka zama. Amma sai na faɗa masa cewa wannan ba shine dalili ba, wannan dalilin nawa na tashi dalili ne kawai na karan kai, amma ba wannan ba. Bugu da ƙari, kuɗi a PSG a wannan lokacin ya fi na Barca, kuma akwai 'yan ƙasata da suke kuma abokanai na 'yan Brazil irin su Thiago Silva, Dani Alves da Marquinhos. Wannan abota ita ma ta yi tasiri sosai wajen tashi na daga Barca. Sai aka tambayi Neymar akan abin da ya koya daga Messi, inda Neymar ya ce, "A wajen fili Messi yana da kunya, ina jin ya koyi abubuwa da yawa daga gare ni a wajen fili fiye da yadda na koya daga gare shi. Idan muka fita waje, idan abu ya faru sai dai kawai ya yi dariya. Amma a filin ƙwallo na koyi cewar ba wai sai kana da ƙarfi ba za ka iya zira ƙwallo a raga ba. Na koyi cewar buga ƙwallo a hankali zuwa cikin raga ya fi aiki fiye da narka ƙwallo da zafin gaske zuwa raga. Haka ne yasa na soma gwadawa kuma sai na ga ya yi aiki sosai." An tambayi Neymar akan alaƙar shi da Messi da Suarez ta MSN, inda Neymar ya ce, "Mutane da yawa sun yi kokwanton alaƙar da farko saboda cewar ai mun zo ne daga ƙasashe daban-daban na South America. Amma hakan sai ya zamto alaƙar ƙwallo mafi kyau a tarihi. Da ni da Messi dama mun fahimci juna tuntuni. Da Suarez ya zo sai muka zama mun bunƙasa fiye da yadda muke. Wannan ce ta sa kowa zancen mai yake a lokacin da kuma yanzu." Sai aka tambayi Neymar akan lokacin da ya fara zuwa Barca, wani irin ƙalubale ya haɗu da shi, sai Neymar ya ce, "Wato watannin farko guda 6 da suka wuce su na sha wahala. Duk na bi na damu saboda na kasa yanke mutum ko ɗaya kamar yadda na saba yi a Santos. Na ji cewa duk abin da nake yi ba daidai ba ne. Hakan ya sa na samu damuwa. Wata rana a wasan Athletic Bilbao sai na hau kuka kawai a ɗakin canja kaya. Ina tunanin ba na ƙoƙari. Sai Messi ya zo ya tambaye ni menene, sai Dani Alves shi ma ya zo ya tabbatar min ba matsala ta hanyar faɗin cewa muna nan za mu taimake ka, ka buga wasanka kamar yadda kake a Santos, kada ka sa damuwa a ranka. Bayan nan ne ƙarfin gwiwa ta ya dawo, komai kuma sai ya inganta. Ragowar sai dai tarihi." 'Yan amana, me za ku ce dangane da wannan batu da Neymar ya yi? Ku bayyana mana ra'ayi, a huta lafiya.